Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan darasi darasi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma kamar darasi uku ne a guri ɗaya. Wanda darasin na farko shine mubtada da khabar. Darasi na biyu, ɗaya daga cikin harfofi da suke shiga mubtada da khabar su sauya mishi zama. Abu na biyu kuma shine darasi na uku kenan, shine wasu daga cikin harfofin wanda su ma an sun shiga mubtada da khabar suna sauya mishi zama, amma kuma ba irin na farko ba. Shine lamba ta farko, al'ilmu nurun, Allahu latifun. Al'ilmu ilimi, menene? Nurun haske ne. Allahu Allah, mubtada kenan, latifun mai tafsasawa ne. Zaidun qa'imun, zaidu mubtada ne, qa'imun kuma yana tsaye ko kuma ya miƙe. To wannan duka ɗaya, biyu, uku na farko mubtada da khabar ne. Sai lamba ta biyu, ɗaya daga cikin abin da yake shiga mubtada da khabar ya sauya mishi yanayi, jumlar yanayin zamanta ya sauya, shine kana, harafin kana. To harafin kana kamar nisa yana da yan uwaye da ake ce musu akhwatu kana. Kenan akhwatu kana su menene? Ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Akwai asbaha, bayan kana akwai asbaha, akwai adha, akwai amsa, akwai bata, akwai sara, akwai dhalla. To wannan su ne ‘yan uwayen kana. Dukkan su wannan in ka kalle su, ba duka ba ne, a taƙaice dai ne muka kawo su. In ka kalle su dukkan su, abinda kana ka gani ta yi a nan, su ma sun samu mubtada da khabar abin da suke yi kenan. Saboda haka ba buƙatar sai an kawo dukkan misalai akan saura. Abinda ka fahimci kana ta yi a nan, to wannan ‘yan uwayenta duka in sun samu mubtada da khabar abin da suke mishi kenan. Abinda kana take yi shine, da farko mun ce al'ilmu nurun, yanzu da kana ta zo ya zama kana al'ilmu nuran. Kana al'ilmu nuran kenan, badalin a ce nurun, to nan kana ta zo sai a ce nuran. In an zo yin irabi ko kuma ana so a gane meye matsayin mubtada da khabar tunda sun samu canjin guri, in an zo sai a ce al'ilmu, ba a ci ba mubtada irin na farko wanda baya da haɗe da wani harafi na komi. Nan an ce al'ilmu, sai a ce ismu kana marfu'un, al'ilmu suna ne na kana wanda ya ɗauki rufa'a, shi kuma nuran a khabarin kana ne wanda ya ɗauki wasali biyu kenan, mansuban kenan. A can lokacin da babu kana zaman kansu suke, al'ilmu nurun, ilmu mubtada, nurun khabar. Nan kuwa da suka zo gaban kana sai suka zama duk matsayinta suke, sai a ce ismu kana kenan marfu, nuran kuma sai a ce khabaru kana mansuban. Haka zalika kana Allahu latifan kamar yadda ya gabata, kana zaidun qa'iman kamar yadda ya gabata. To haka ne. To kazalika in asbaha da adha da bata duka in suka zo suka samu mubtada da khabar, su ma irin abin da suke mishi kenan shine kenan. Almuhim anan dai abin da ya koyi muhimmanci ka fahimci me kana take wa mubtada da khabar, kuma in suka zama a gaban kana me ake ce musu. Ba mubtada da khabar kaɗai ake ce musu ba, ismu kana suke zama da kuma khabaru kana. Sai darasi na uku wanda yana kama da wancan, wanda shi ma wasu daga cikin harfofi ne suke zuwa su sauya mubtada tsari, amma kuma ya ɗan sha bamban kaɗan da irin na wancan, amma suna kama. Kuma sai in ce ma ka yi ƙoƙari ka bambance wannan kamanceceniyar tasu. Wannan mubtada da khabar na farko da muka ɗauko, al'ilmu nurun, da su muka sake amfani a nan kenan. Can mun rage mun san da dukkan su uku wannan lamba ta ɗaya mubtada da khabar ne. To can da kana da akawata da suka shiga, ga abin da suka bada: na farko rufa'a, na biyu nasba. Amma ita inna da yan uwayenta in suka shiga, to ga yanda yake kasancewa: na farko yake yin nasba, na biyu kuma ya zama ya yi rufa'a. Sai ka ce innal ilma nurun, nurun kenan. Yanzu inna sai ya zama ismu ilma, al'ilma sai ya zama ismu inna mansuban, nurun kuma sai ya zama khabaru inna marfu'un. Haka zalika inna Allah latifun, inna zaidan qa'imun, dukan su zama zaidan ismu inna ne mansuban, qa'imun kuma khabaru inna ne marfu'un. Akhwatu inna sune inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Wannan su ma an suka samu mubtada da khabar kamar yadda ya gabata, to su na farko yake zama wasali ya zama sunan inna, ismu inna kenan mansub, na biyu kuma sai ya zama ya ɗau rufa'a, ya zama khabar in. Bambancin su da kana, kana na farkon yake ɗauka rufa'a, na biyu ya ɗau nasaba. Ita kuma inna da yan uwayenta, na farkon yake ɗaukar nasba, wasali sama, sannan na biyu ya ɗau rufa'a, kenan ya zama khabaru inna marfu. To sai ka'ida kuma ta inna, inna, ka'ida ta inna.
Da kuma ƙa'ida ta kana. A taƙaice sai mu ce kana wa akhawatuha. Ƙa'ida ta farko ita ce ta kana, sai ka ce kana wa akhawatuha tadkhulu ala al-mubtada wal khabar, fa tarfa'u al-mubtada wa yusamma ismaha, wa tansabu al-khabara wa yusamma khabaraha. Sai inna kuma, inna wa akhawatiha tadkhulu ala al-mubtada wal khabar, tansabu al-mubtada wa yusamma ismaha, wa tarfa'u al-khabara wa yusamma khabaraha. Kenan nan in ka kula, kamar abin ne aka tattare guri ɗaya. Kana wa akhawatuha tana shiga cikin mubtada da khabar, shine fassara ka'idan. In ta shiga, sai ta sa na farko ya rafa'a, a ce mishi sunanta, na biyu kuma sai ya nasaba, a ce mishi labarinta, khabar ɗinta kenan. Inna wa akhawatiha su kuma sabanin wancan, in suka shiga mubtada da khabar suna sa da ita da akhawat ɗinta, wannan inna, ka anna, lakinna, laita, la'alla, duka in suka shiga mubtada da khabar suna sa na farko mubtada kenan yayi wasali sama, sai a ce mishi sunan inna, yani ismu inna. Tarfa'ul khabar, sai ta wa khabar rafa'a, wa yusamma khabaraha, sai a ce khabar ɗin inna ne. Aiwa, wannan shine darasin a taƙaice. Assalamu alaikum.
ولا كتم.